Maulanmu Asha Ibrahim Inyas Alkaulahi, wanda ya mana na shauki zuwa ga manzon Allah da ahalin annabi irin ku sharifai. Ma'ana, idan kana ƙoƙarin tsaye da sallah, amma sai dai sallar ka babu soyayyar manzon Allah, sallah ba ta yi ba. Ranar gobe a cikin munafukai za a tashe ka. Kai mai ƙoƙarin sadaka ne, mai ƙoƙarin karatun Alƙur'ani ne, karatun Ƙur'ani ya same ka da daraja manzon Allah, sallah ta same ka da girmama annabi. Duk ibada in ba daraja annabi rusasshiya ce, kuma ranar gobe a tutan munafukai za a tashi mai irin wannan ibada. Idan kana takama da sunna da shari'a, Sayyidina Aliyu karramallahu wajahahu, ma'ana annabi yana cewa ana madinatul ilmi wa Aliyu babuha, ni ne birnin ilimi, Sayyidina Aliyu shine ma'ana ƙofar shigana. Duk mai riko da sunna yana ƙarƙashin Sayyidina Aliyu karramallahu wajahahu. Wa sa'ila Ali bin Abi Talib, shi wannan Sayyidina Aliyu dan Abi Talib karramallahu wajahu, an tambaye shi, kaifa kana hubbu kulli rasulillah, ku sahabbayya kuke nuna wa manzan Allah soyayya? Sayyidina Ali sai da ya miƙe tsaye ce, kana wallahi, ya kasance na rantse da Allah, a habbu ilaina min anfusina, dukkan mu sahabbai muna son manzan Allah fiye da rayukanmu, wa amwalina, muna son manzan Allah fiye da dukiyoyin da muka yi tanadi, wa azwajina, muna son ma'ana manzan Allah fiye da matanmu, wa ummahatina, muna son manzan Allah fiye da iyayenmu mata, wa aba'ina, muna son manzan Allah fiye da iyayenmu maza, wa auladina, soyayya da muke wa manzan Allah ta fi soyayya da muke wa 'ya'yanmu, wa an ma'il bali ala zama'i, muna son manzan Allah fiye da ruwa mai sanyi lokacin da ake tsananin kishirwa take ɗauke rayuka. Muna aje ruwa mu koma ga soyayyar manzan Allah ko za mu mutu. Kana rajulun inda Rasulullah, wani mutum ya kasance a wajen manzan Allah ya aje sana'ar komai, yanzu ilai, aikinsa sana'arsa kallon manzan Allah. Faƙala hun nabiyu za ta yi manzan Allah sai ya gaya masa wata rana, ya ce fama baluka, kai wannan bawan me yake damunka, ini time dumani kake kallo? Ya ce ya Rasulallah, bi abi anta wa ummi, kai ne uwa kai ne uba a cikin wannan addinin namu, da kai muke dogaro, kai Allah ya turo mana mai koyi da kai. A tamatta'u minan nazari ilaika, daɗi nake ji duk lokacin da nake kallon ka. Fa iza kana yawmal qiyama, idan alkiyama ta tsaya, rafa aka Allah bi tabdilihi, Allah zai daga ka cikin falalarsa inda mu ba za mu ganka ba. Yanzu idan shugaban ƙasa ya zo garin nan, za mu yi tunanin inda aka yi masa masauki a nan za a sauke mu? Masaukinsa daban, namu daban. To sai yake tunanin ranar gobe masaukin annabi daban, ba zai sake ganin manzan Allah ba. Yana gaya manzan Allah wannan zance, annabi yana soke kai ƙasa yana ɗaguwa sai ga hawaye. Wa fi hadisin Anas, abin da manzan Allah yake cewa man ahabbani kana ma'i fil janna, mai so na yana tare da ni a cikin aljanna. Kai wanda kake zargin muna maulidi dan soyayyar manzan Allah, ina hujjarka?
Babu. Ƙara lafiya.
Ina hujjarka? Duk wanda ka ga yana sukar maulidi, to in alkiyama ta tsaya a tutan munafukai za ka same shi. Tuta uku ce za a kafa ranar gobe: ga tutan muminai, ga ta kafurai, ga ta munafukai. Banda wannan tutocin ba wata tuta. Banda wannan tuta ranar gobe babu wata tuta. Tutan muminai yan aljanna, tutar kafirai yan wuta, tutan munafukai yan wuta. Muna magana da wani, na ce annabi shi ya fi kowa iya zaman lafiya, shi ya fi kowa adalci, shi ya fi kowa tausayi, amma a bakin manzan Allah muka ji munafiki dan wuta ne. To kaga idan mutum ya gagara cewa faɗan munafiki dan wuta ne, sai dai munafikin ne shi ma, amma in dai mumini ne da annabi ya ce munafiki dan wuta ne, shi ma haka zai faɗi munafiki dan wuta ne.
Ƙara lafiya. Ƙara lafiya.
To don haka tafiyar lokaci, wannan shehinmu ya mana cikakken bayani da irin abubuwan da ya nuna na soyayyar manzan Allah da mai da mutane wajen Allah. Baitin da za mu tashi a wannan mako na wannan lokaci yana farawa da haka: bismillahir rahmanir rahim. Shehu yana cewa fa asartu hubbal Mustafa duna gairi, na zaɓi soyayyar manzan Allah ba waninsa ba.
Na fi son manzan Allah akan komai. Duk wanda ma nake so, to na so shi ne dan ya so annabi. Amma duk wanda baya son annabi, Shehu ya ce a'a, ba ruwana da shi. Soyayyar da na yi wa manzan Allah kuma akan komai, sai ya kawo misali, ya ce walau Umma Kulsumin walau kana Maryama, ko da Umma Kulsum ne ko da Maryama ce. Umma Kulsum ɗin nan matan Maulan Mushe Ibrahim Kaula ne, 'ya'yansa kai ba su cika shekara 10 suka haddace Alkur'ani. Har gobe shugaban sarifai duniya take jina, duniya take jina. Ƙarya ake ɓoyewa. In ka ga mace ta haddace Ƙur'ani har yanzu a duniya, a cikin 'yan Tijjaniya ne. Ta mace ta haddace Ƙur'ani ba a taɓa ji a wajen kowanne mutane a duniya ba, saboda a nuna maka tsarkin mu 'yan Tijjaniya. Ta mace ta haddace Ƙur'ani duk duniya babu, amma cikin 'yan Tijjaniya ga sunan kamar jamfa a Jos.
Ƙara lafiya.
Ai duniya take ji na ba. Wanda ya ce ba haka ba, kowace ƙungiya kake, to daga ƙungiyar ko ka ce mu ma ga tamu 'ya'yan ta haddace Qur'ani mu ganta, mu kuma zo ka ce a nuna maka, sai ka gaji da kirgawa. Dalilin da ya sa Shehu ya kawo zancen 'ya'ya a nan, su ne na biyun abin sha'awa a cikin addini. Amma dalilin da ya sa ba su zama number one ba, zuyina linnasu hubbu shahawati minan nisa'i, sai aka ce wal banina wal qanatir al muqantarati min az-zahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal haras, zalika mata'ul hayatid dunya wallahu indahu husnul ma'ab. To ba a kawo maganar mata ba, Allah baya da mata, baya da 'ya'ya. Amma da Annabi Musa ya tashi tambaya saboda muhimmancin ya, sai ya ce Allah, me yasa baka riƙe da a duniya ba? Ka turo bayanka amma baka turo mana 'ya'yanka ba. Allah ya ce ya Musa, yanzu zan baka amsa abin da yasa ban riƙe 'ya'ya ba. Ya ce na turo annabawa an musu gardama, ni din ma abin da na hukunta an yi jayayya a ciki, ina cewa a yi ba a yi, ina cewa a bari ba a bari. Ba haka ba ne? Daga cikin bayi har akwai wanda ya ce shi Allah ne. Ya ce to idan na rikida za a samu wanda zai taba shi, zai munana masa, ya bata masa zuciya, ba za a samu ba? Ya ce abin da ya sa ban rikida ba, in na rikida aka bata zuciyarsa, to zan tada alkiyama lokacin da ban aje alkawarin zan tashe ta ba. ‘Ya'ya su ne mahimmanci akan komai. Shine Shehu ya kawo walau Umma Kulsum walau kana Maryama. Ya ajiye su Ummul Kulsum da Maryama, ya ɗauki manzan Allah soyayyarsa ta zarce soyayyar da yake wa ‘ya'yansa. Fa wallahi ma fil qalbi hazzul li ghairihi. Baiti na gaba Shehu ya ce na rantse da Allah, rabon wani annabi baya cikin zuciyata. Wani mutumin wani annabi bai samu rabo a cikin zuciyata ba. Duk mutumin da ka ji ne masa kirari, shi ma ya miƙa wuyansa wajen manzon Allah. Fa gairu rasulillahi, wani manzon Allah, laysa li ta'alama, zuciyata bata san shi ba. Shine baiti na biyu, saboda tafiyar lokaci ba sai an ja sharha mai tsawo ba. Daga cikin mu'ujizoji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baiti na uku, Shehu ya ce ashara ila muzni. Ana cikin rani, aka nemi ruwan da za a sha, jama'a sun shiga wani yanayi na ban tsoro har ana halaka. Jama'a suka taru suka ce kai ne dan gatan Allah, ya Rasulullah, roƙa mana Allah mu samu ruwan da za mu sha, shukan mu tana ƙonewa, dabbobin mu suna halaka, ba ruwa. Manzo Allah bai ce ko ba, duba, ashara ila muzinin, a wannan tami sai ya nuna girgije. Girgije yana wucewa, annabi sai ya nuna shi. Fasala musarmadan, a lokacin girgijen ya fashe da zubar da ruwa, har abada ya kama zubar da ruwa. Shine ashara, ya yi nuni ila muzinin, zuwa girgije, yana nuna mu'ujizarsa. Fasala musarmadan, girgijen sai ya sake ruwa, ya duka zubar da ruwa har abada ruwan ba tsatsayawa. Annabi bai ce ko sai da jama'a suka zo ce ya Rasulullah, wannan ruwa ya ishe mu, mun fa wadatu. Wa izrama maskal ma'i, lokacin da manzon Allah ya nemi girgijen ya riƙe ruwan, amsaka, sai girgijen ya riƙe ruwan. Amma mai annabi mulhama nuni yayi, yana nuna sai girgijen ya riƙe ruwan, bai yi magana ba ma. Wa inna quraishan, Larabawa Quraishawa, Ayyabu, sun aibantar da manzan Allah, sun faɗa masa maganganu wanda ba daidai ba. Wasaggaru, sun nemi su kaskantar da shi, su nuna shi ba komai ba ne. Amma hujja da ta bayyana, saboda Allah ya nuna manzan Allah wani abu ne, mai zai faru, sharifi? Wa shukka lahu zaljahu, sai ga ma'abocin sarari, wata duba, ya keto daga sama, ya zo ya tsage gaban annabi, ya ce ashhadu an la ilaha illallah annaka rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Badaran, yana wata mu'azzama, yana mai girmamawa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shehi duk yana faɗan mu'ujizozin annabi ne. Warudallahu shamsun bu'aida gurubiha, rana ta faɗi, annabi ya ce dawo, muna so a yi sallah. Cikin sahabbanmu akwai wanda bai yi sallah kan lokaci ba. Haka ranar ta faso ta dawo tsakiya, aka yi sallah, ta koma inda take. Mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa in kazzabu, lokacin da su kafirai suka karyata mu'jizojin manzon Allah, kan anzal haqqu muhkama, sai Allah ya saukar da hukuncinsa. Dama in annabi ya nuna mu'jiza ba a yadda ba, to ranar ba kwanan duniya, duk wanda ya karyata mutuwa yake, saboda a nuna maka kuwa ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa haddama ahzaban, wa haddama ɗin nan, amma malaman musufaye suka ce an samu kuskuren rubutu ne, wa hazzama ne, zaira ce a wurin. Wa hazzama ahzaba, in ka ce wa haddama ahzaban, ya rusa wata jama'a, amma yadda karatu yake, wa hazzama ahzaban, ya watsa wata jama'a. Biram ya takaffihi, da jifar tafin hannunsa. Jama'a ce, runduna ta kafirai. Duba, annabi yana iba ƙasa yana jifa su kamar ba a yi su ba, suka narke da tafin hannunsa. Fa ya ajaba min ramihi hina hazzaba, ya abin mamakin lokacin da manzon Allah ya yi wannan jifar, kafirai suka rushe. Abin mamakin da shehu ya faɗa, sai Allah ya turo a zo a gaya manzon Allah, iz ramaita, lokacin da kai wannan jifar ya Rasulullah, ma ramaita, ba kai ne kai jifar ba, walakin Allah ramani, Allah fa ni ne na jefe su. Kai aka gani a zahiri, amma a baɗini ni ne.
La ilaha illallah. Ƙara lafiya. Ƙara lafiya.
Ga Qur'ani ne, annabi ya yi jifa, Allah yake cewa ba fa shi ya yi jifa ba, ina sanar da kai ya Rasulullah, ni ne na jefe su. Kai aka gani a zahiri, amma a baɗini ni ne mai jifar. Don haka je a samu ilimin makashifa, a samu ilimin ma'arifa, a gane waye ne annabi gwargwadon duk da ba a gane shi. Hadallahu aqwaman, Allah ya shiryar da wata jama'a bi nuri kawariqin, da hasken da suka gani a wajen manzon Allah wanda ya keta al'ada. In ka ga annabi, dole ka gane annabi ne, sai ka gan shi da siffofin da ba mutane ba su da irinsa. Amma in Allah ya yi ka mai rabon ranar gobe, to wani abu suka gani jikin annabi na baiwa, suka zo suka ce ashhadu an la ilaha illallah annaka rasulullah. Wa bisayfi yahdil badaru man kana ajrama. Albadar, wannan wata shine manzon Allah, da takobi kuma ya shiryar da wasu jama'a da suka zama mutanen banza. To ya aka yi wa manzon Allah ya yaƙi da jama'a aka ce ya shirya da su? A ƙa'idar yaƙi, in an je yaƙi, in annabi ya kashe ka, ɗan aljanna ne kai. Shine shiryar. In dai annabi ne ya kashe ka, kai ɗan aljanna ne. Duk wanda annabi ya kashe, to ɗan aljanna ne. Shine ya cewa shehu ya ce ya shiryar da wata jama'a. Lokaci ya yi ba? Sun cika bakwai ɗin ba? To za mu takaita haka karatu yau ya zama wani iri, Allah ba mu.